فخرا حصول الختام بعيد اجتهاد لدار السلام. مبارك حتما وصغناها شعارا، مبارك سعدا بكل ابتسام. مبارك فخرا حصول الختام بعيد اجتهاد لدار السلام. مبارك حتما وصغناها شعارا، مبارك سعدا بكل ابتسام. فنلت سرورا وسعدا حبورا وأنسا بحفظ بكل انتظام. فنلت سرورا وسعدا حبورا وأنسا بحفظ.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Barkamu da sake haɗuwa a wannan yammaci na ranar Talata, wanda shine yammacin 20 ga watan Ramadan, shekara ta 1444 bayan hijirar manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wa ala alihi wa sallama, wanda ya dace da lissafin 11 ga watan Afrilu na shekarar miladiya ta 2023, daga wannan masallaci na Umar ibn Khattab da aka fi sani da suna Dandali, wanda ke nan Tudun Wadan Zaria a Nigeria, inda muke gabatar da tafsiri na watan azumin Ramadan. Wannan shine darasi na 20 insha Allah cikin jerin darussa na tafsirin Suratul Qasas. A jiya Arama ya karanta mana daga faɗin Allah, wa ma kunta bi janibil gharbi iz qadayna ila Musa al-amra wa ma kunta min ash-shahidin, har zuwa walaula an tusibahum musibatun bima qaddamat aydihim. Duk da yake ba mu gama wata tattaunawa akan ababen da ke da alaƙa da ayoyin ba, da haka Arama ya sake karanta mana wannan wajen insha Allah, daga faɗin Allah, wa ma kunta bi janibil gharbi. Na'am.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. من همزه ونفخه ونفثه. بسم الله الرحمن الرحيم. وما كنت بجانب الغربي إذ قضينا إلى موسى الأمر وما كنت من الشاهدين. ولكننا أنشأنا قرونا فتطاول عليهم العمر، وما كنت ثاويا في أهل مدين تتلو عليهم آياتنا ولكننا كنا مرسلين. وما كنت بجانب الطور إذ نادينا ولكن رحمة من ربك لتنذر قوما ما أتاهم من نذير من قبلك لعلهم يتذكرون. ولولا أن تصيبهم مصيبة بما قدمت أيديهم فيقولوا ربنا لولا أرسلت إلينا رسولا فنتبع آياتك ونكون من المؤمنين.
Na'am, jazakumullahu khairan. Kafin mu shiga, an sanar da cewa akwai Alhaji Talha, wanda makwabci ne na wannan masallaci, Allah ya mai rasuwa kuma har an mai jana'iza. Muna roƙon Allah madaukakin sarki ya gafarta mishi, ya mishi rahama, ya kuma ba iyalan shi haƙuri na juriyar rashin sa. Allah ya sa mu cika da imani. Sauran mamatan mu waɗanda suka rasu na kusa da na nesa, Ubangiji Allah ya gafarta musu gaba ɗaya. Waɗannan ayoyi da Arama ya karanta mana daga faɗin Allah, wa ma kunta bi janibil gharbi, wadda ita ce aya ta 44 har zuwa 47, wato walaula an tusibahum musibatun bima qaddamat aydihim. A jiya mun fara bayani akan Wanda ke da alaƙa da fassara da ma'anar da malamai suka tattauna akan waɗannan ayoyi, a inda muka tike a ƙarshen aya ɗin ta 47, faɗin Allah: walaula an tusibahum musibatun bima qaddamat aydihim fa yaqulu rabbana laula arsalta ilaina rasulan fanattabi'u ayatika wa nakuna minal mu'minin. Kafin mu je kan wannan aya, wanda ita ce za mu tashi a kanta insha Allah, abin da ya saura mana wanda muke magana akan shi jiya, bayan da muka ji wato Allah Maɗaukakin sarki yana magana ne a nan nuna ma Qurayshawa da su da Yahudawan Madina, waɗanda waɗannan su ne jigajigan wanda suke kan gaba wajen ƙaryata manzancin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, cewa ai dai sun san baya nan a lokacin da aka kirayi Annabi Musa, Allah ya yi magana da shi. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama baya ga haka bai zauna a ƙasar Madiyana ba, sannan baya nan sanda aka ƙara kiran Annabi Musa aka ba shi Attaura. Saboda haka wannan Qur'ani da suke ji da gani, babu shakka wahayi ne daga Allah maɗaukin sarki, shiriya ce ga al'umma, rahama ce ga al'umma Allah ya aiko. To a nan sai muka fara magana akan mas'ala ta inda yake cewa litunzira qauman ma atahum min nadhirin min qablik, dan kayi wa'azi ga wasu mutane waɗanda wani mai gargaɗi bai taɓa zuwa cikinsu ba gabaninka. Muka ji ma'anar da ake nufi da annaba, wato gargaɗi. Sannan kuma sai muka yi ƙoƙarin mu ga to shin wannan aya da ire-irenta suna nuni zuwa ga cewa sam ba a taɓa yin annabi ba ne a cikin Larabawa? Faɗin Allah maɗaukin sarki, wa ma atahum min nadhirin min qablika, wani mai gargaɗi bai taɓa zuwan musu ba gabanin kai. Shin hakan yana nufin ba a taɓa yin annabi balarabe ba? Abinda tarihi ya tabbatar, lalle an taɓa yin annabawa Larabawa, amma a cikin Ƙuraishu ne ba a taɓa yin annabi ba kafin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Shine annabi na farko cikin Ƙuraishawa, kuma shine annabi na ƙarshe a cikin dukkanin annabawa da manzanni. Amma in muka kalla za mu ga cewa ai Ibrahim alaihi salam da musamman ɗan shi Ismail sun yi wa'azi a wannan yankin, sai dai su sun rayu gabanin samuwar ƙabilar da ake ce ma Qurayshawa, waɗanda dangi ne a cikin al'adnaniyu. Su Ibrahim da Ismail sun rayu kafin wannan lokacin. Sannan shi Ismail bil akhas annabi ne zuwa ga wasu mutane da ake ce ma Jurhum, wanda su ne sirkansa, da kuma al'amalik, da wanda suke kusa da su mutanen ƙasar Yaman. Al-Imam Ibn Kathir yana cewa faɗin Allah maɗaukin sarki a wajen fassara faɗin Allah maɗaukin sarki, wadhkur fil kitabi Isma'ila innahu kana sadiqal wa'di wa kana rasulan nabiyya wa kana ya'muru ahlahu bis salati waz zakati wa kana 'inda rabbih mardiya, ta cikin suratul Maryam. Ya faɗi wannan magana cewa ai shi annabi Isma'il an aiko shi ne zuwa ga Jurhum da al-Amalik. Kamar da muka ambata, Jurhum su ne surukan shi waɗanda suka aura mashi ya, wanda ke cikin Bukhari, wata rana Annabi Ibrahim ya taɓa kawo musu ziyara, shi Ismail baya nan, ya tarar da matan, ya yi magana da ita, ya ban mata sako, ya sake dawowa, ya sake tarar da wata mata, ya ban mata sako. Wanda hadisi yana a cikin Akhbarul Anbiya cikin Sahih Bukhari. Amma Allah madaukakin sarki ya aiko annabawa zuwa ga Larabawa, wanda daga cikin su mutum huɗu ne. Na farkon su shine Hud, annabi Hud da aka aiko shi zuwa ga Adawa. Adawan nan jinsi ne na Larabawa, su ne ashabul Ahqaf kenan, kamar da Allah yake cewa, yake ba da labarin a cikin suratul Ahqaf. Wadhkur akha adin id anzara qaumahu bil Ahqaf. Ka tuna musu, ka ba su labarin dan uwan Adawa, id anzara qaumahu bil Ahqaf, yayin da yake ma mutanen yankin su da ake cewa Ahqaf, wato masu abin nan, masu tone ramuka, masu yin abin nan maɓuya, ya yake musu wa'azi. Sannan shi kuma Annabi Salih ya yi Samudawa nashi wa'azin, wanda su ma Larabawa ne, garuruwansu sanannu ne a ƙasashen Larabawa, wanda yanzu su ne Hijir da Tabuka, wanda wani yankin har yanzu ƙasar Saudi Arabia ne. Na ukun su shine Shu'aibu, wanda garin Salihun wa Shu'aibun wa sahibukum. Hudu da Salihu da Shu'aibu da ni kenan, shi annabi yake nufi da wa sahibukum. Duk da yake Ibn Jauzi a cikin littafin shi abin nan al-Mawdu'atul Kubra ya tsananta ma hadisin, yana ganin kamar hadisi ne na ƙarya. Wallahu a'lam. A takeice, ita ayar abin take nufi shine waɗanda aka ce ba aiko musu da manzo ba kafin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama su ne Larabawan da suka yi zamani da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da kuma danginsu na kurkusa. Al-Imam al-Alusi yake cewa wa hadha huwa al-azhar, wannan shi yafi dacewa da ma'anar ayar. Wasu malamai suka ce a ana nufin Quraishu kadai, kamar yadda Qatada yake faɗa, ma unzira aba'uhum min qabl, ai Quraishawa kadai ake nufi. Ayoyi da dama sun tabbatar cewa lallai babu wata al'umma da ba ta da manzo, kamar faɗin Allah madaukakin sarki da yake cewa wali kulli qaumin had, haka wali kulli ummatin rasul. Kowace al'umma tana da mai shiryatar da ita, kowace al'umma tana da manzo. Da irin faɗin Allah wa in min ummatin illa khala fiha nadhir, babu wata al'umma sai da ya zama wani annabi ya wuce ta cikin al'ummar, a cikin suratul Fatir. Da irin faɗin Allah wala qad ba'athna fi kulli ummatin rasulan an i'budu Allah wajtanibu at-taghut, cikin suratu An-Nahl kenan ko. Waɗannan ayoyi ire-iren su suna tabbatar da in dai al'umma ce to akwai manzo a cikinta. Amma ƙaun wanda ba su kai al'umma ba, to ana iya samun wanda manzo bai zo cikinsu ba, amma su kuma ba sa rasa mai wa'azi. Shi Allah ya ce wa likulli qaumin, ba ce wa likulli ummatin ba, wa likulli qaumin, sai ba ce nabiyyun, sai aka ce had, domin mai shiryatawar na iya zama annabi, na iya zama malami ne ga magari mai wa'azi. Na fata mun gani. Da haka al'umma, mutane da yawa masu yawa sosai da za kira suna al'umma, to Allah bai taɓa barin wata al'umma babu manzo ba. Amma ƙaun, ana iya samun ƙaumu waɗanda wato ba su kai yawa al'umma ba. An ce ƙaumu ana nufin masu magana da yare ɗaya, masu al'ada iri ɗaya, wanda ba su haura gari ɗaya ba. To ana iya samun inda labarin annabta bai je ba, wannan ana iya samu. Don an samu irin waɗannan su ake ce ma ahalul fatra, wanda labarin annabta bai kai gare su ba. Za mu zo mu ji magana a kansu insha Allah. Sai Allah ya karasa da cewa la'allahum yatadhakkaru. Don an aiko da manzo, to sai su samu su faɗaku, su wa'azantu da wa'azin manzon, su imani da shi, su samu su tsira daga azabar Allah. Wannan aya daga cikin fa'idojinta shine tabbatar da gaskiyar saƙon Manzo Muhammad sallallahu alaihi wasallama, kuma cewa wannan saƙo na annabta manzo Allah sallallahu alaihi wasallama rahama ce ga shari'a ga dukkanin wanda ya rayu daga tunda aka aiko manzo Allah sallallahu alaihi wasallama har zuwa tashin alkiyama. Sannan wannan aya tana nuna wato tsawon zamani da za a samu babu annabi ko ba masu wa'azi, to wannan yana iya kai mutane zuwa ga halaka, wanda Allah ya ce fa qala alaihimul amadu fa qasat qulubuhum, wato a fataqawala alaihim, zamani ne yayi tsawo. Idan zamani yayi tsawo, mutane za su manta da abin da aka sani a baya, sai a wayi gari sun shiga cikin halaka. Da Allah ya ce walakinna ansha'ana qurunan fatatawala alaihim al, mun halicci wasu zamanna ne har zamani ya tsawo. To a ɗabi'ar mutane, idan zamani ya tsawo babu wa'azi, babu karantarwa, sai al'umma ta rikici. Wannan yana nuna kenan larurar ko da yaushe a ci gaba da karantar da mutane kamar yadda suke ci gaba da numfashi suke rayuwa, haka ya kamata a ci gaba da karantar da su. Babu wani zamanin da za a ce ai an gama karantarwa, ko malam wane ya koyar da komai, ko al'umma sun gama fahimtar dukkanin ilimi. Babu yadda za a mutane su yi wannan tunanin ba ce wannan ya zama shine ɗan ba na halakarsu. A tunanin cewa ai malam wane da ya karantar ko rubuce-rubucen da ya yi ko wa'azin da ya yi to ya wadatar, daga mutuwar shi babu karantarwa. Ko kuma gari kaza sun riga sun gama fahimta addini, to shikenan babu karantarwa. Daga ran da aka faɗi wannan, to halaka ta zo. Sai mu ga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da ya karantar, kuma Allah ya ce mishi ka gama aikinka, al-yawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaykum ni'mati wa raditu lakum al-islam dinan. Allah kuma ya ce mishi idza ja'a nasrullahi wal fath Wa ra'aita an-nasa yadkhuluna fillahi afwaja, har zuwa ƙarshen sura. Duk da haka, bayan rasul manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, sahabbai ba su fasa karantawa a Madina ba, ba su fasa karantawa da inda suka je. Haka tabi'ai na bayan su. To haka duk zamanin musulunci ba a fasa karanta da Alƙur'ani da sunna da sauran ilmomin addinin musulunci, face sai kaga al'ummar da aka daina yin wannan karatun a cikinta sai ta halaka bayan tsawon lokaci. Da haka mu kiyaye wannan game da amanar karantarwa. Ga duk wanda Allah ya huwace mishi wani ilimin da zai iya karantarwa, ya sani cewa amana ce a kansa, musamman a inda ake da buƙata zuwa ga wannan ilimi, amana ce ya karantar. In ba haka ba, shine na farkon da ya sanya mutane a cikin halaka. Allah ka tsare. Sannan ayoyin suna nuna mana cewa shaida da mutum zai bayar akan abu cewa ya san kaza, to sai inda gaske ne ya sani. Ta yaya ake sanin abu kuma? Shine ya zama kana wurin ya faru. Kamar da Allah yake cewa ma kunta mina shahidi, ko a garin ku ne aka yi, wala kuma kunta thawiyan fi ahli Madyana, ko da kai aka yi, kuma kunta bi janibi turi idna daina. Idan baka waje, ba a garin ku ba ne, ba a unguwar ku ba ne, baka san abin da ya faru ba, babu yadda za ka ba da shaida ta gaskiya. Kamar yadda Allah ya faɗa cikin Suratul Yusuf, wa ma shahidna illa bima alimna, ba mu shaida ba sai da abin da muka sani. Ilimi kuma, kamar yadda muka ji a baya, ta hanya uku ne ake samun shi. Wallahu akhrajakum min butuni ummahatikum la ta'lamuna shay'an wa ja'ala lakum as-sam'a wal absara wal af'ida. Da haka sai abin da ka ji da kunnanka, ko ka gani da idanka, ko ka fahimta da zuciyarka, shi za ka iya ba da shaida. In ba haka ba, to za ka iya ɗaukar kanka zunubi wanda za a yi cewa za ka iya wadatuwa daga wannan zunubin. Zunubin is unnecessary, an tafi ginan anhu. To sai ka kwatanta wannan ka'idar, ka kuma kalli waƙi'in abin da mu muke rayuwa a ciki, da irin maganganun da muke faɗa na shaida akan mutanen da muta ba ganin su ba, cewa na ai ɓarawon gwamnati ne, wani ai ɗan luwaɗi ne, ai wani shan jini yake yi, ai malam wani kaza ai maƙaryaci ne, ai wani kaza ma ya ci kuɗin ƙungiya kaza, ai a gari kaza ma an ce an yi kaza. Abinda mutum bai taɓa gani ba, bai taɓa sani ba, ba yi da hujja, ma min sultanin inda, amma ka jira ta karasuwa. Jama'a, mu ji tsoron Allah, mu kiyaye bakunan mu daga irin wannan maganganu. Su ne irin abin da Annabi yake cewa babu abin da zai kifa fusakun mutane a jahannama kamar bakunansu. Ka yi wa malam wani shari, sarki wani, shugaba wani, ɗan siyasa wani, kai hatta mutanen da ake musu kallon mutanen banza, irin a ce mawaƙa, makaɗa, 'yan dirama, 'yan bid'a, fasikai. Ka je kana ta shiga cikin alfarmarsu ba da hujja ba, ranar alkiyama za ka zama cikin almuflisun. Ce ai wani an ce an bashi miliyan kaza, ai mota ma da yake hawa ai ta wani ce, ai a gari kaza wani masu suka yi maguɗi kaza. Duk irin waɗannan maganganu za ka yi ta jinsa a bakunan mutane da muka zauna jama'a. Da za a turke mutum a ce kana wajen ne, yadda Allah ya faɗa da wa ma kunta bi janibil garbi wa ma kunta sawiyan wa ma kunta bi janibil turi, kana wajen aka yi? A mutumin nan da kake ba da shaida akan shi, ka taɓa gamuwa da shi? A wa ya gaya maka? Ni ma haka ne. Wannan ba za ka tsira ba ko a gaba alƙali da duniya jama'a. Da haka mu kiyaye bakunan mu daga irin waɗannan maganganu. Shi za mu za Allah sallallahu alaihi yake cewa man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir falyakul khairan aw liyasmut. Allah ya tsare. Haka nan wato ayoyi suna nuna mana cewa abin da ke kan annabawa shine abin da Allah yake faɗa cewa tatlu alaihim ayati. Aikin annabawa da suka je shine karantar da ayoyin Allah. To haka malamai da Annabi ya ce al-ulama'u warathatul anbiya, to abin da ake tsammani daga malamai din da suka zauna su karantar da ayoyin Allah. Wa ma kunta thawiyan fi ahli Madyana tatlu alaihim ayatina. Ma'ana da a ce za ka wayi gari a cikinsu, aikin da za ka yi shine karanta da ayoyin Allah. Amma aka wayi gari malamai suka zama 'yan casu kawai, 'yan tamore, suka zama 'yan jagaliya, suka zama sojojin baka, suka zama analysts kawai, masu sharhin al'amuran yau da kullum. To al'umma ta shiga cikin dimuwa jama'a. Malami ya zauna awa ɗaya, awa 2 yana wa'azi, ba za a ja aya ko hadisi ko maganar malamai ba, sai dai labarai kawai, sai dai kawai zolaya da ba'a da habaici da raha.
Da cin zarafin mutane. To wannan ba wa'azi ba ne. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce kul inna ma unzirukum bil wahyi. Ka ce musu ni ina muku gargaɗi ne da wahayi. Da wahayi me wahayi? Aya da hadisi. Da haka idan za ka saurari malami, ka kiyaye wannan ka'ida. Duk malamin da ba zai dinga karantar da Qur'ani da hadisi ba, don baka saurare shi ba, baka yi laifi ba. In kuma ka ci gaba da sauraron shi, akwai yiwuwar kana ɓata wa kanka lokaci. Allah ya tsare. Sannan wannan yana tabbatar da cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam shine farko kuma shine ƙarshen manzanni a cikin Qurayshawa. Babu wani ba Qurayshi da ya sake annabta bayan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Haka nan ko ba Qurayshi ba, babu. Eh, domin shi wa khatamun nabiyyin. Sannan ayoyin suna tabbatar da cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam bai san gaibu ba. Duk abin da yake faɗa ilimi ne na wahayi Allah ke sanar shi. Haka kuma manzancin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama to ya zo ne a lokacin da duniya take tsananin buƙata. Duk duniya tana tsananin buƙata saboda tana cikin duhun jahilci da kafirci da bata. Allah ya kuma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Shi za cikin hadisin Bukhari, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa misali na da misalin ku kamar misalin mutum ne da zai hura wuta zai ji ɗumi, sai ƙwari da fari suka zo suna so su ga hasken, shi kuma yana ta kare su kar su faɗa cikin wutar, yana ta kare su. Daga manzala sai salama shi ya zo don ya ceci wannan duniya, ya haska ta, ya canza mata alƙibla daga hanyar ta kama ta wuta zuwa hanyar aljanna. Fa salawatullahi wa salamuhu alaihi fil akhirati wal ula. Sai Allah ya ci gaba da cewa walaula an tusibahum musibatun, a karanta wannan, walaula an tusibahum musibatun bima qaddamat aydihim. Wallahi da ba dan kada wata musiba ta same su bima qaddamat aydihim, sakamakon aikin hannuwansu ba, fa yaqulu, su zo suna cewa rabbana, ya Ubangijinmu, laula arsalta ilaina rasula, domin hana ka aiko mana da manzo, fanattabi ayatika, mu kuwa da mun ba ayoyinka, wa nakuna minal mu'minina, mu zama daga cikin mu'minai. Aya ta 47 kenan. Allah ya ce walaula an tusibahum, hum a nan damirin yana komawa zuwa ga al'ummomi ne guda biyu, Qurayshawa da Yahudawa. Kuma a lokacin su ake, duk wanda ya shiga cikin wannan to ya bi sawunsu ne a wajen kafircewa. Su Qurayshawa sun kafirce ma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, su kuma Yahudawa sun kafirce ma tun daga kan Annabi Musa din da na bayan shi har zuwa kan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kuma su suka sake zuba Qurayshawa suka sake kafircewa fiye da kafircinsu na farko, domin farko kafircin Qurayshawa na shakka ne, ko ma ansa ko kan ma ansa. Sai suka tafi Madina gun Yahudawa, suka je suka kai musu labarin cewa to ga fa abin da wani yake faɗa. Suka ce eh, wannan labarin muna da shi yana a cikin gabanmu, amma shi ɗin ƙarya yake, ba shi ba ne, ku ce ƙarya yake. Sai kuma su kuma sai suka yarda da su, tunda a lokacin su ake gani masu ilimi, suke da littafi, su ne kullum masu cewa muna jiran annabin ƙarshe ya zo mu haɗu mu yaƙe ku. Allah yake cewa waqad kanu min qablu yaquluna ala alladhina yasatuna ala alladhina kafaru falamma ja'ahum ma arafu kafaru bi. Da sun kasance suna buɗe baki su yi magana su ce ma kafirai, wato Ausu da Khazraj, suna ce musu muna nan muna jiran annabin ƙarshen nan ya zo mai maganin ku gaba ɗaya. Falamma ja'ahum ma arafu kafaru bi. Allah ya ce yayin da abin da suka sani na wannan annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam gaskiya ne, kuma sai suka kafirce. Zaka su suna kafirci ne na juhudi, na ƙi. Sai suka Qurayshawa suka yi irin wannan kafircin, shine musanta ayoyin Allah. Sai Allah yake cewa fa innahum la yukadzibunaka walakin adh-dhalimina bi ayati llahi yajhadun. Qurayshawa ba sa musun gaskiyar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, amma suna jayayya da ayoyin Allah. To Yahudawa ne suka zuba su. Ina fata muna gane, kamar tarihi ya tabbatar. Daga kuma littafin Dalailin Nubuwa na al-Imam Abubakar al-Baihaqi ya bayyana haka, al-Imam Ibn Ishaq a cikin Sira da Magazi. Za mu ji su maganganu ire-iren haka insha Allah. To Allah yake cewa ya kai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ka sani wallahi waɗannan mutanen ba dan kada wata musiba ta same su su zo suna cewa me ya hana aiko mana da manzo, Sai mu bi shi mu imani kamar yadda na gabanin mu suka yi imani. Da ba dan haka ba, to ina amsa? Da ba dan haka ba, da ba mu aiko ka ba, kawai da sai mu kama su. Amma ba mu so mu kama su sai mun ba su uzuri. Kuma gani za ku ga cewa laula ɗin guda biyu ce. Walaula an tusibahum musibatu bima qaddamat aydihim fa yaqulu laula ursila ilayna rasul. To laula ta farko jawabuha mahzuf, an share jawabinta. Laula ta biyu ita ce mukhassasa bima ba'ada, wanda Allah yake cewa ai mun sani da ba mu aiko manzo ba muka kama su da laifukan da dama sun riga sun yi laifuka, sai su zama suna da uzuri, su ce to ya za a kama mu bayan ba a aiko manzo ba, ko bayan kai Allah ka ce baka azaba sai ka aiko manzo. Allah ya ce da ba dan haka ba, da ba ma za mu aiko ka ba. Amma rahamar da muke so mu musu da uzurin da muke so mu tsayar musu shi yasa muka aiko ka. Domin Allah a wurare da dama yana ishara akan cewa baya halakar da mutane sai ya aiko musu da manzo. Kamar ina mai da Allah madaukakin sarki yake cewa rusulan mubashirina wa mundirina li alla yakuna lin-nasi 'ala Allahi hujjatan ba'da rusul. A cikin suratul nisa'i kenan ko? Allah ya ce muna aiko manzanni masu bishara da gargaɗi zuwa ga mutane dan kan mutane su kafa wa Allah hujja cewa ya yi musu azaba ba tare da an musu wa'azi. Allah ya sake cewa ya Ahlul kitabi qad ja'akum rasuluna yubayyinu lakum ala fatratin min ar-rusul. Yace ya ku Ahlul kitabi, lallai manzanmu ya zo muku bayan an yi kamfar manzanni, ana tsananin buƙata zuwa gare shi, zuwa ga manzanni, ya zo ya ce muku an taqulu ma ja'ana min bashirin wala nadhir. Kar ku sake ku je bata ku ta kai kuna cewa ai ƙarya ne ma, ba a taɓa yin wani annabi ba, ba a taɓa yin mai gargaɗi ba. Allah ya ce domin ko faqad ja'akum bashirun wa nadhir. Yanzu dai gashi an aiko muku shi, in ma kun ƙaryata na baya, yanzu ga wani ya zo, wallahu ala kulli shay'in qadir. Wannan tana cikin suratul Ma'ida. Da ire-iren waɗannan ayoyi suna nan da yawa a cikin Alƙur'ani. A cikin littafin Bukhari da Muslim sahihai, hadisi Abdullahi dan Mas'ud, Allah ya kara masa yadda, yake cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa la ahada aghyara min Allah, babu wanda ya kai Allah tsananin kishi. Min ajli zalika harrama al-fawahisha ma zahara min hawa ma batan. Saboda tsananin kishin Allah, Allah baya so a yi barnar da ya hana, shi sa ya haramta alfasha mabayyaniyarta da ɓoyayyarta. Wanda Allah ya sake cewa la ahada ahabba ilayhi midhata min Allah, babu kuma wanda ya kai Allah san a mai yabo na gaskiya. Min ajli zalika madaha nafsa. Shi sa Allah ya yabi kanshi yake cewa alhamdulillahi rabbil alamin, alhamdulillahi fatiris samawati wal ard, da ire-iren su. Allah ya yaba wa kanshi da kansa dan ya fi kowa sanin kanshi. Annabi sake cewa wala ahada ahabba ilayhi al-udhra min Allah, babu kuma wanda ya kai Allah san ya yanke wa mutane hanzari. Min ajli dhalika ba'atha an-nabiyina. A wata riwaya min ajli dhalika arsala rusula wa anzala kutuba. Saboda haka Allah ya aiko annabawa, Allah ya aiko manzanni, Allah ya saukar da littafai. Saboda ranar alkiyama kada wani ya ce yana da uzuri. Ba wanda zai ce aini ban taɓa jin labarin Allah ɗaya ba ne, ban taɓa jin labarin Allah ya ce a bauta mishi ba, ban taɓa jin wani labari ba. Kowa ya aiko mishi da manzo, in manzan bai riske shi ba, sahabban manzan sun riske shi, ko malaman al'ummar manzan sun riske shi. Da haka Allah yake mai hanzari. Allah ya ce walaula an tusibakum musibatu, wato sakamakon abin da suka aikata na kafirci da zunubai a baya. Wannan yana nuna cewa kamar yadda Ibn Kathir yake ambata, ya ce zunubai da kafircin da mutanen Makka suke yi kafin zuwan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wannan kadai ya yi sa Allah ya halakar da su. Bautar Lata da Uzza da Manata, kafircin da suke na birnin 'ya'ya da rai, na shan giya, na zinace-zinace, na zubar da jini, na cin riba, na canza alfarmar innaman nasi'u ziyaratun fil kufri, irin wannan bala'o'in da suke gudana tsakanin Larabawa, wannan kada ya isa Allah ya halakar da su. Wanda haka Allah ya musu uzuri sai da ya aiko annabawa, sai da ya aiko manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
Wanda bai san tarihin Larabawa a jahiliyarsu ya san kasurguman maguzawa ne, ga dai bautar gunki suna yi. Bayan bautar gunki ga ta'addanci tsakankaninsu, kisa da farmaki da hare-hare, ga zalunci mai ƙarfi ya cuci mara ƙarfi, ga cin riba, ga yaɗuwar zina da shan giya, da yaɗuwar ainihin wato kashe 'ya'ya, wa izal maw'udatu su'ilat bi ayyi dhanbin qutilat, abubuwa na barna iri daban-daban da suka yaɗu a cikinsu. To wannan kadai ya isa ya sa Allah ya yi musu azaba, domin sun yi laifin da ya kai azaba, amma Allah bai musu azaba ba sai da ya aiko manzon shi sallallahu alaihi wasallam. Allah ya ce wala tusibahum musibatun bima qaddamat aydihim fa yaqulu laula, kamar yadda muka faɗa ta farko ɗin can an share ainihin wato jawabinta, takadiruhu ma arsalnaka. Ita kuma laula ta biyu an keɓance ta ne cewa ai ursilta ilaihim qabla an ursilta ilaihim qabla an na'khudhahum bi dhunubi, mun aika ka zuwa gare su kafin mu kama su da zunubansu. Sai su ce laula arsalta ilaina rasula, ya Allah, me yasa baka aiko mana manzo ba? Fa nattabi'a ayatika wa nakuna minal mu'minin, mu bi ayoyinka mu zama daga cikin mu'minai. Abinda za su ce kenan, kuma ba imanin za su. Wannan aya tana tabbatar da cewa Larabawa da su da mutanen Banu Isra'ila da suke Madina a lokacin suna kan bata ne, ba kan shirya suke. Kuma batar da suke ta cancanci azaba Allah, ba don rahama Allah da tausayinsa ba. Sannan kuma Ibn al-Arabi a nan sai yake cewa abin da ya sa Allah ya yi wannan magana shi saboda a tabbatar da cewa shirka wani zunubi ne da babu gafara a cikin shi kwata-kwata. Wato Larabawa, kamar yadda Imam Suyuti yake faɗa a cikin Alhawilil Fatawi, Larabawa da suka rayu kafin zamanin manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, ya ce za a yi kasa su gida uku. Akwai waɗanda suka rayu suka mutu akan ragowa addinin Annabi Ibrahim da Ismail, Hanafiyatu samaha, irin su Waraqatu ibn Nawfal, irin su wannan kawu na Sayyidina Umar, Amr ibn Nufayl, waɗanda su a jahiliya ba sa cin riba, ba sa kashe 'ya'ya, ba sa sujuda ga gunki, ba sa cin yankan da aka yanka ma gunki. A cikin garin Makka akwai su haka, ba su ba ƙirga da in yatsu ba, kamar mutum shida zuwa bakwai. Waɗannan sun mutu da imani. Da haka kaji manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa masahabbai, kada ku zagi Waraqatu dan Naufal, kawun Khadija, na ga gidansa a aljanna. Sashi na biyu su ne Larabawa wanda suka yi watsi da wannan addini na Annabi Ibrahim, suka kama addinin bautar gunki gadan-gadan. To wannan duk wanda ya mutu yana bautar gunki, to ya mutu mushriki ne. Hukuncin shi ɗaya da hukuncin duk wani mushriki. Shi ne abin da manzo Allah sai ya ce sai na da cikin hadisin Muslim: aina ma mararta bi qabrin mushrikin fa bashiru bin nar. Duk inda ka wuce ta kabarin mushriki, to kai mishi bishara da gidan wuta. Larabawa na uku su ne waɗanda su ba su shirka ba kuma ba su yi wancan addinin ba. To waɗannan su ne suka shiga cikin lissafin ahlul fatara. Ahlul fatara kuma, kamar yadda hadisin al-Imam Ahmad ibn Hanbal da Ibn Hibbana da Baihaqi suka bayyana, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa ranar alkiyama akwai mutum huɗu da za su kafa wa Allah hujja. Yace arba'atun yahtajjuna ala Allah yawmal qiyama. Mutane huɗu za su kafa wa Allah hujja ranar alkiyama cewa su ya za a yi haka da su. Su wane ne su? Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce rajulun asammu la yasma'u shay'an, mutumin da yake kurma dodan baya ji kwata-kwata. Na ɗaya kenan. Wa rajulun haramun, da mutumin da sanda aka fara musulunci tsoho ne, ya riga ya tsufa, ya manta me ake ciki. Na uku, da mutumin da wa rajulun mata fi fatratin, da mutumin da ya mutu sanda ake cikin kamfa na hasken annabta. Na huɗu, annabi ya ce wa rajulun ahmaqu, da mutumin da yake mahaukaci. Waɗannan ranar alkiyama kowannen su zai ce, ya Allah, ni da me za a mun sakamako?
Ni ba na ji, da haka ban ji wa'azi ba. Wannan ya ce ni kuma annabta ta riske ni alhalin na zama tsoho rabargwababbe, ban san me nake yi ba. Wannan kuma ya ce ya Allah, ka sani ne kai ka ƙwace hankali na, ba na fahimta abin da ake. Wannan kuma ya ce ya Allah, ni kuma har na rayu na mutu ban taɓa jin labarin wata annabta ba. Annabi ya ce ma Allah ya ce, sai Allah ya ce musu to ku jira, za a zo yanzu nan za a yi muku wani test. Sai a yi wani mala'ika sai ya zo ya ce musu an ce gaba ɗayan ku tashi ku tafi wuta. A cikinsu sai wasu su tashi su kama hanya, wasu kuma sai su fara musu cewa ya za a ce mu tafi wuta, wannan ai zalunci ne. Sai a ce to kaga wannan shine matsalar ku. Wanda aka ce ku tashi ku tafi wuta nan kuka kama hanya, ya nuna cewa ko da a duniya da an yi wa'azi za ku da ku tafi aljanna. Ku kuma wanda kuka yi musu kuka ce ba za ku je ba, to irin ku ne munafukai da kafirai da masu kunnen kashi, wanda ko da a duniya aka yi wa'azin ba za ku je ba, da haka wuta, da haka Allah zai musu sakamako. Ba wanda ya san ce kuma me yasa Allah ya la yusalu amma ya fa'alu. Ina fata muna ganewa. To waɗannan su ake ce ma ahlul fatara. Amma Larabawa bil jumla ai musu kuɗin goro a ce ahlul fatara ne, kamar da muka ambata a darasin jiya, wanda ya saba wa tahqiqi na ilimi. Shi sa Ibnu Kathir, Allah ya gafarta mishi, da ya tattauna wannan magana ya kai ya kawo, ya kai ya kawo, sai yake cewa fal hasilu anna al arab qabla mab'athi sallallahu alaihi wasallama lam yakunu ahlal fatra, ahlal fatrati. Abinda za mu cira, abin da za mu concluding daga wannan bincike ji Ibnu Kathir, shine Larabawa kafin zuwan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ba ahlul fatra ba ne, bal kanu ala baqaya min dini Ibrahim alaihi salam wa shari'ati. Sun kasance akan abin da ya saura na addinin Annabi Ibrahim, Allah ya kara masa aminci, da shari'arsa. Faman mata minhum ala shirki, wanda da a cikin su ya mutu akan shirka, lam yakun ma'azuran, ba yi da uzuri. Wani hadha tanna Allahu ala al-ansari wa ghairihi. Ibn Kasir ce dan haka ne Allah ya ma Ansarawa gorin imani da su da wasu su. Yana ishara zuwa ga faɗin Allah, wadhkuru ni'matallahi wa tasmiyu bihamdillahi jami'an wadhkuru ni'matallahi alaykum id kuntum a'da'a fa'alafa bayna qulubikum fa asbahtum bi ni'matihi ikhwanan wa kuntum ala shafa hufratin minan nari fa anqadhakum minha. Cikin Ali Imran. Yadda abin ya faru, mun sani cewa a tarihance Larabawan Madina zuriya biyu ce, Ausu da Khazraju. Wannan zuriya guda biyu tsawon shekaru fiye da 100 kafin musulunci ba sa zaman lafiya, ba sa ga maciji da juna, ba sa auren 'ya'yan juna, ba sa maƙwabtaka da juna a kasuwa ko gona ko anguwa. Tare da cewa ba cousins ne asalinsu, suna yaƙi, suna tashin hankali, suna fitina. Shekara 5 kafin zuwan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam Madina suka yi yaƙi na ƙarshe, shine wanda ake ce mashi Yawma Bu'ath, wanda a wannan yaƙin sun karkashe junansu ba ɗan kaɗan ba. Malaman tarihi suna cewa sama da mutum 40 cikin takadarai ƙauraye marasa jin magana a Madina ana aka kashe su. Duk wani wanda a ɗabi'ance da annabi ya zo Madina yana wa'azi da yana raye wannan takadarin, da su ne irin su Abu Jahal da Abu Lahab da Utuba a Makka, irin waɗannan marasa mutuncin ko. To a Madina duk rana ɗaya Allah ya sa a kashe su gaba ɗaya. Da kaga a Madina babu irin waɗannan marasa mutuncin, guda ɗaya ne kawai, shi ne ɗan Salulu, shi kaɗai ne. Babu irin waɗannan takadaran da suka hana ruwa gudu na wa'azi a Makka. To da aka gama kashe su, Ausu da Khazraj suka yi junansu asara ba ya kaɗan ba, sai suka tsagaita wuta. To sai ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya zo. Da ya zo, a sanadiyar zuwan shi kansu ya haɗu, suka koma al'umma guda ɗaya. Wata rana sai Yahudawa suka zuga su cewa ku ya za a yi ku bi wannan addinin wanda zai mai da ku da ku da mutanen da kuna bin su bashin jini ku zama al'umma ɗaya? Allah wadaran rashin zuciya. Suka gaya ma Ausu haka, suka gaya ma Khazraju haka, suka tada wato wannan tsohuwar gaban a zukatan mutane, har aka wayi gari an ɗauko makamai an zare za a sake faɗa. Sai da annabi ya zo shiga tsakani. To shine Allah yake musu wannan magana cewa wa atasimu bihablillahi jami'a, ku yi riko da igiyar Allah gaba ɗaya. Ku sani cewa in ma'anar shine wadhkuru ni'matallahi alaikum, ku tuna ni'imar Allah akan ku, id kuntum a'da'an, da Kuna gaba da juna, fa allafa baina qulubikum, Allah ya hada zakatanku, fa asbahtum bi ni'matihi ikhwana, kuka waye gari da ni'ima Allah kuka zama ƴan uwa. Sai Allah ya ce wa kuntum ala shafa hufratin minan nar, kuma kuna kusa da gab da gabar fadawa cikin wuta. Abin da rage kawai ku fada wuta kawai shine ku mutu. Ashe aikin da suke aikin wuta ne kenan. Sai Allah ya tsiratar da su da zuwan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kaga wannan ayat tana nuna cewa ashe aikin da suke yi kafin manzon Allah ya zo aikin ya wuta ne, shine bautar gumaka da shirka da kashe-kashe. Da haka wannan yana nuna cewa ba ahlul fatara ba ne su, kamar yadda malai ya ambata. Sai Allah ya ci gaba da cewa falamma ja'ahum bil haqq wa ja'ahum al haqq min indina na'am.
فلما جاءهم الحق من عندنا قالوا لولا أوتي مثل ما أوتي موسى أولم يكفروا بما أوتي موسى من قبل قالوا سحران تظاهرا وقالوا إنا بكل كافرون.
Allah ya ce falamma ja'ahum al-haqq, bayan sun ce me ya hana aiko mana da manzo din, falamma ja'ahum al-haqq, da gaskiya ta zo musu, manzon ya zo musu da alqur'ani min indina, daga gurin Allah, qalu, sai suka ce laula utiya mithla ma utiya Musa, to me ya hana a bashi irin ayoyin da aka ba Annabi Musa? Mujahidi yake cewa wato Yahudawa ne suka zuga Qurayshawa, kamar da ke cikin tafin Ibn Jarir. Qurayshawa sun kai musu labarin cewa to ba kunji kunji Muhammadu ɗin nan ba dan gidansa Abdul Muttalib ga abin da yake cewa. Sai suka ce to ku ce mishi inda gaske ne, tunda yana cewa annabta shi irin ta Musa ce, to ya zo da irin abin da Annabi Musa ya zo da shi, sanda wadda an yi ratsa macijiya, hannu mai haske da buga sanda ruwa ya dare da sauransu ne ko wala ga atina Musa ta suka ce to laula utiya misla ma utiya Musa, daga cikin mu'ujizozi ku ce mishi ya kawo mu'jiza mai irin ta Annabi Musa. Kamar yadda wannan suna faɗa ne ko tsabar taurin kai da ƙin gaskiya, sun san ba haka ba ne. Kamar yadda suka ce a wani waje laula unzila alaihi kanzun aw jaa ma'ahu malak, me yana a sauka mai da wata taska arziki ko a aiko shi tare da mala'ika. Wannan yana daga cikin daidan na kafirai. Wani lokaci su ce ma sami'na bi hadha fi aba'ina al-awwalin, kamar yadda muka ji a baya. In an yi wa'azi su ce a'a sam ba mu taɓa jin labarin ba. Wani lokaci su ce to me yasa da ka zo da irin abu kaza da kaza, laula utiya mithla ma utiya Musa, ko laula unzila alaihi kanzun aw ja'a ma'ahu malak. Wani lokaci kuma su ce ma anzalallahu ala basharin min shay'in, ƙarya ne ba mu yadda ba kawai. Ina cikin daidan ɗin kafirai. Ko su ce ba mu taɓa jin labari ba, ko su ce ai ba haka ya kamata ba, me ya hana a yi kaza, ko kuma su ce ƙarya ne. Wannan abubuwa guda uku zai wuya ka tarar da kafirai ko shaidanu ba sa faɗan ɗaya daga cikinsu. Allah madaukakin sarki ya ba mu labari a wani waje irin yadda kafiran nan na wato Makka suka je suka anso zance mara kyau da gun Yahudawa, suke tarayya da su wajen aibata manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. A inda suke cewa wa qalu lan nu'mina laka hatta tafjura lana min al-ardi yanbu'a. Wallahi ba za mu imani da kai ba har sai ka dinga tsatsafo mana daga ƙasar ruwa, daga ƙasa mu ga idan ruwa na tsatsafowa. Aw yakuna laka jannatun min nakhil, ko kuma muga kana da wata gona cike da dabino wa inabin da inabi, fa tufajjira al-anhara khilalaha tafjira, kuma ya zama wannan gona akwai ƙoramu da suke kewayawa a cikinta. Aw tusqita as-samaa kama za'amta alaina kisafan, ko kuma kamar yadda kake cewa ba mai imani ba, Allah ya ga daman ya ruso da sama akan mu, to in ba ga tsoro ba a ruso mana din. Ka ji arna malam da rashin kunya. Aw ta'tiya billahi wal mala'ikati qabila, ko kuma suka ce kai sai ma ka zo da Allah kawai mun gan shi da mala'iku su zo ku zo tare da su. Ka je ka ce ba a ganin Allah, kai kana ta wa'azi a madadin shi. Aw yakuna laka baitun min zukhrufin, ko kuma ka yi gida wanda ya ji kawa aka mishi kwalliya, kwalliya ta gani da faɗa irin ta sarakuna. Aw tarqa fis sama, ko Ko mu kana hauhawa sama kamar jirgi. Suka ce walan nu'mina li ruqiyika, kai in ma baka hau sama ba za mu yadda ba, hatta tunazzila alaina kitaban naqra'u. In ka je saman sai ka dawo da littafi wanda za mu karanta. Allah ya ce ka ce musu kul subhana rabbi hal kuntu illa basharan rasula. Ka ce tsarki ya tabbata ga Allah Ubangiji na. Allah ne zai iya wannan, ni ba kowa ba ne illa dan adam kuma manzo na Allah. Wato dan adam ne ni, ba zan iya yin abin da Allah ne zai iya ba. Manzo ne ni, ba gaban kaina nake yi ba, Allah ne yake. Wannan ayoyi suna cikin suratul Isra, wanda suna baka hoton irin wato dagwalgwalallen tunanin da Yahudawa suka yi barbarar shi ga Qurayshawa. Kamar da muka ambata, asali Qurayshawa kafircinsa a karan farko shakka ne. Shakka shine wato ka kasa gane in karɓa ko kan na karɓa. Amma bayan sun je sun yi shawarwari da Yahudawa, sai suka ba hanyar Yahudawa. Kafircinsu irin da Yahudawa ne na kangara da ƙin gaskiya da bushewar zuciya. Shi za ka ji suna irin waɗannan maganganu. Yahudawa ke ce musu, ku ce kaza, ku ce ya muku kaza, ku ce ya sa wata ya faɗo, ku ce ya ba ku labarin wasu samari da suka yi fara da wani sarki a zamaninsu a samun gadi, ku ce ya gaya muku menene farko abincin aljanna, ku ce kaza, ku ce kaza. Yahudawa suka ce wannan tun annabi na Makka. Da ya koma Madina kuma da kan suka ɗauki gabarin kawo waɗannan shigoyin. Allah ya ci gaba da cewa awalam yakfuru bima utiya Musa min qabl, da suke cewa a wato qalu laula utiya ma utiya Musa mithla ma utiya Musa, me ya hana a bashi irin abin da aka baiwa Musa? Allah ya ce a yau kuma awalam yakfuru bima utiya Musa min qabl, ba kun kafircewa abin da aka baiwa Annabi Musa ba tunda wato iyayensu da kakanninsu da suka zama da Annabi Musa ai sun kafirce mishi. Domin da Annabi Musa ya zo yana wa'azi cewa suka yi in hadhani la sahirani. Za a nan ma kuma gashi suka ce wa inna bi kullin kafirun, mu ba yadda ba, ba mu amince ba. Lan nu'mina laka hatta nara Allah jaharatan. Qalu ya Musa lan nu'mina laka hatta nara Allah jaharatan. Haka suka dinga fara. Duk abin da Annabi Musa ya ce, su ce ba su yadda ba. Idhab anta wa rabbuka faqatila inna huna qa'idun. Suka ce ba za su jihadi ba. To yau kuma ku ne masu cewa a bayar da irin ayar da aka bai wa Musa, ku da ku imani da Musa ba. Allah ya ce qalu, abin da suka ce game da Annabi Musa, sihirani tazahara. Ana karantawa sihirani, akwai masu karantawa sahirani tazahara. Haka ce sihirani wato bokanci ne guda biyu, suna nufin da Qur'ani da Attaura duka bokanci ne. Ta'ala Allahu ma yakunu uluwan kabira. A wata fasara kuma da Qur'ani da Injila suka ce duka bokanci ne tabahara, wanda suke taimakekeniya da juna. Wato suna cewa wannan bokanci ne ba za mu ba. Ko dai kamar da muka ambata ɗayan uku, ko dai su ce sihirani Qur'ani da Attaura, ko kuma sahirani Annabi Musa da Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, bokaye ne guda biyu. Sahirani tabahara, kamar da Ibn Abbas ya ce qalatu mushrikil arab, mushrikan Larabawa suka faɗi wannan. Fasara ta biyu, Musa da Haruna su ne sihirani sahirani. Musa da Haruna wato bokaye ne, haka kuka ce a baya. Wannan ita ce maganar Farra, ya ce Yahudawa ne suke faɗa. Allah yana hikayen maganar Yahudawa ne. Magana ta uku, Isa da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da shi da Annabi Isa alaihi salam bokaye ne guda biyu in ji Yahudawa. Sai zama maganar ko dai hikayar maganar Qurayshawa ce ko hikayar maganar Yahudawa ce. Idan hikayar maganar Qurayshawa ce, suna referring to manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da Annabi Musa. Idan hikayar maganar Yahudawa ce, suna referring to Annabi Isa ko dai shi da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, ko kuma annabawan can guda biyu Musa da Haruna suka kai ta farko. Ina fata mun gane. Alayyar da Allah ya ce sihirani tabaha, suka ce ai bokaye ne guda biyu masu taimakekeniya wa juna, wa inna bi kullin kafiruna. Suka ce kuma su din Sun kafirce ma kowa a cikin bokayen Yahudawa da mutanen Makka. Suka ce sun kafirce ma Musa, sun kafirce ma Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, sun kafirce ma At-Taura, sun kafirce ma Qur'ani, sun kafirce ma Annabi Isa alaihi salam, sun kafirce ma duka wannan. Allah ka tsare mu da kafirci. Al-Imam Kalbi yake cewa ba'athat Quraishun ila al-Yahudi wa sa'alu. Quraishawa ne suka aika da 'yan sako zuwa ga Yahudawa, suka ce a tambaye su an ba'athi Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, cewa ga Muhammadu ba ya zo ya ce shi annabi ne. Faqalu, sai suka ce inna najiduhu fit tawrati bi na'atihi wa sifatihi. Suka ce eh, da gaske ne, a cikin Attaura akwai labarin wani annabi mai irin wannan siffa, mai irin wannan kamanni. Falamma raja al-jawab, da aka dawo da amsar, qalu, sai suka ce sahirani tabaha, ai waɗannan bokaye ne. Sun yadda akwai labarin a littafin sa, ba su gaskata shi ba ne. Wa aka ce kuma Yahudawa su suka sanar da wato mushrikan Makka su dinga cewa laula utiya mithla ma utiya Musa. A cikin littafin Imam Baihaqi Dalailun Nubuwa ya rawaito wata riwaya cewa Usayd ibn Hudayr, ɗaya daga cikin manyan sahabban manzo Allah sallallahu alaihi wasallama cikin ashabul Aqaba, wata rana a farkon hijira sai ya tsaya ya tare wasu malamai cikin Yahudawa, ya tuna musu ya ce wane ne da kai da wane, tsakaninku da Allah, kafin mutumin nan ya zo ya fara wa'azi, ca nake a wannan majalisin namu muke zama, kuna zuwa kuna aibata mu, kuna ce mana kafiran banza, mushrikan banza, batattu. Muna nan muna jiran annabin nan na ƙarshe ya zo mu yaƙe ku. Ku ne nan kuke faɗa mana siffar shi, kuce sunan shi Ahmad, sunan shi Muhammad, sunan shi Mahi, ya da siffa iri kaza, maraya ne, mai siffa kaza, mai siffa kaza, mai siffa kaza. Ku kuke faɗa ko ba ku ne? Suka ce mu ne muke faɗa. Ce to me yasa yanzu da ya zo kuka ƙi yin imani? Suka yi shiru. Me yasa kuka yi imani? Suka ce to ai mu ba mu ɗauka zai zo a cikin Larabawa, mu ɗauka zai zo a cikin mu. Za Allah ya ce hasadan min indi anfusihim, tsabar hasada ta hana Yahudawa yin imani kawai jama'a, tsabar su. Za ka ƙoƙari kai addu'a, ka dinga addu'a Allah ya tsare ka daga sharrin hasada, domin babban ciwo ne cikin cututtukan zuciya wanda ke hana zuciya salama. Yahudawa sun tabbatar da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam shine manzon Allah wanda suke jira, shine a sande shi suka yi ƙaura suka zo suka zauna a ƙasar Madina, amma suka yi imani. Wanda suka yi imani a cikin su ba su kai 5% ba. Dukkaninsu haka suka halaka a cikin kafirci, haka aka kashe su, haka aka yi ijila'insu daga Madina, Banu Qainuqa, Banu Nadir, Banu Quraiza. Allah ya tsare. Wannan aya ita ma tana nuna farko abin da irin ka'idar da ake faɗa cewa al-kufru millatun wahida, kafirci din da ka gan shi addini ne iri ɗaya, da kafircin Kiristanci, da kafircin Yahudanci, da kafircin Maguzanci, da kafircin bautar dodo, da kafircin Qurayshawa irin na Makka, da duk wani kafirci wanda ba musulunci ba, za ka suna da wani alliance tsakankaninsu, suna da haɗin kai in an zo yaƙar musulmi. In ba haka ba, me ya haɗa Yahudawa da baiwa Qurayshawa shawara? Me ya kai Qurayshawa neman shawara a gun Yahudawa? Addinin su ba iri ɗaya ba. Yahudawa sun ma fi kusa da musulmai ba, tunda su suna da littafi. Kiristoci sun ma fi kusa da musulmai ba, tunda suna da littafi na sama. Shi za aka halasta auren ba kitabiya, ba a halasta auren ba mushrikiya ba. Amma da haka suka je suka haɗu a bayan fage suna wa addinin musulunci sharri da makirci. Sannan mun ji a baya batu game da cewa cikin ɗabi'ar maguzawa da kafirai da al'adunsu akwai jifar duk wani annabi da ya zo, suna jifan shi da bokanci, kamar yadda muka zana sun ce sihirani, ai bokaye ne guda biyu. Sannan wannan aya har ila yau tana ƙara nuna mana wato yadda Allah yake kafa wa waɗannan kafirai hujjoji. To haka ake kafa hujja, hujja wata take mabayyaniya. Amma ka san idan ka kafa hujjan, ba dole fa wanda ake wa kafawa ya yadda ba. Za a yi kafa hujja wata ke ta kai matuƙa wajen bayyana, amma wani ba zai yadda ba, saboda Allah ya riga ya ƙe ƙasar da zuciyarsa, Allah ya ɓame basirarsa, Allah bai ba shi dama ya fahimta ba. Ta yi shi wannan ɗin Ɗaya ne daga ciki wanda Allah yake cewa innal ladina kafaru sawa'un alaihim a anzartahum am lam tunzirhum la yu'minun. Akwai kafirai wanda Allah ya riga ya yi musu tambari cewa ka cire rai daga yin imaninsu, ko an musu wa'azi ko ba a yi musu ba, ba za su yi imani ba. Amma da haka za a ci gaba da musu wa'azi, saboda kai mai wa'azi wannan shine aikinka, kuma kana yi kana samun ladan wa'azinka, sannan kana ci gaba da sauke nauyin da ke kanka ne, sannan kuma kana tsaye musu da hujja ne wanda ranar alkiyama zai zama ba su da wani uzuri da za su kawo akan cewa ba a yi musu wa'azi. Allah madaukakin sarki ya sa mu dace, Allah kuma ya gafarta mana zunubanmu, Allah ya karɓa mana ayyukanmu na alkhairi, Allah ya kauda kai akan gazawarmu da ƙarancin basirarmu da kasalarmu. Wanda muka faɗa daidai, Allah Ubangiji ya karɓa mana, wanda muka kuskure, Allah Ubangiji ya gafarta mana. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Allahumma barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. اللهم اقسم لنا من خشيتك ما تحول به بيننا وبين معصيتك، ومن طاعتك ما تبلغنا به جنتك، ومن اليقين ما تهون به علينا مصائب الدنيا. ومتعنا اللهم بأبصارنا وأسماعنا ما أبقيتنا، واجعله الوارث منا، واجعل ثارنا على من ظلمنا، وانصرنا على من عادانا، ولا تجعل مصيبتنا في ديننا، ولا تجعل الدنيا أكبر همنا ولا مبلغ علمنا، ولا إلى النار مصيرنا. وصلى الله وسلم على محمد وعلى آله وصحبه وسلم. وسبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله.
مبارك فخرا حصول الختام، بعيد اجتهاد لدار السلام. مبارك حتما وصغناها شعارا، مبارك سعدا بكل ابتسام، مبارك فخرا.